Ala rasulillah. Yau gashi mun samu kanmu a wannan rana ta Alhamis, a 9 ko 10, 11 ga watan Shawwal, wanda ya zo 10 ga watan 5, 4, 2225. Mun samu kanmu a wannan ƙasa ta Masar, a wannan guri na Alkahira, a wannan guri na Al'ahram. Wannan guri mai tarihi yana cikin gurare guda bakwai a duniya masu ban mamaki. Da abubuwan da za a faɗa game da wannan guri, mafi yawansu tatsuniya ne, ba wanda ya isa ya tabbatar da cewa waye ya gina wannan abun. Dan dai ci gaban da ake da shi a yanzu, gaskiya ko a yanzu ci gaban da ake da shi ba za a iya gina wannan abun ba. Abin da zai ɗauki waɗannan duwatsun ya jera su haka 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 haka. Wasu sun ce aljanu ne suka gina, aliens. Wasu sun ce Adawa ne, to Adawa ba anan suka rayu ba. Wasu sun ce an faɗi dai abubuwa da dama dai, sai dai kawai ka gani ka ga abin mamaki da aka yi a da, wanda mutanen da suka yi, watakila ci gaban ne Allah ya gudanar ya tafi da shi, aka kuma zo aka samu wani ci gaban daban. Amma gaskiya akwai abin mamaki yadda aka gina wannan abin, dutse kan dutse, dutse kan dutse, dutse saman dutse, kuma dutse manya-manya, yadda ma za a ɗauke su, wani irin injina ne suka dinga ɗaukan suna jajjera su haka har aka kai ga wannan tsawo haka. Malum, ko kana da wata masaniya game da wannan abin?
Wallahi babu wata masaniya. Abin ya wuce ma duk yadda mutum zai gani a TV, sai dai idan ya zo.
Yau sai dai mutum kawai hasashe, amma ba za ka iya sanin menene aka yi ba. Kai ustaz, ina kake? A goshina. Ustaz Jafar ko? Jafar Muhammad Awal Albani. To, a wannan kai ma ustaz ne. Mutumi na, to ga su nan dai. Muna godiya ga Allah da ya sa muka shiga wannan ƙasa ta Masar, kuma muka zo wannan guri wanda dama guri ne na tarihi. Ka zo ne kawai ka ga me ya faru a duniya. Ni ne yanzu na je uku kenan guraren da ake cewa masu ban mamaki guda uku. Na je Dubai, na ga ginin da ya fi kowanne tsawo. Sannan na je, na zo nan, na ga wannan gini mai ban mamaki. Sai kuma Italy, za mu je Italy yanzu. Na je kuma Paris, na ga Paris Tower. So yanzu na ga dai uku kenan cikin guda bakwai ɗin. Da Pyramid,
da na Dubai,
da na Dubai, da na Paris. Yanzu zan je na Italy. Sannan kuma sai na China. Sai wanne ne? Guda biyun a ina suke?
Guda bakwai ne ai.
Guda bakwai ne, Seven Wonders.
Eh, Seven Wonders.
Sai mun duba online.
So wannan shine abubuwan da haka muna fata cewa dai mutane suna wucewa, al'umma tana wucewa, ci gabansu yana wucewa, hadararsu tana wucewa, wayewarsu tana wucewa, Allah yana canza wasu mutane. Kuma abin da zai tuna maka in ka shigo Misira, ba za ka manta da annabawa guda huɗu da suke da alaka ko suka shigo Masar ba. Duk yan asalinsu ba yan Masar ɗin bane, amma sun shigo Masar. Annabi Ibrahim ya shigo da matarsa, wanda har wani Fir'auna na lokacin yayi ƙoƙarin ƙwace masa mata, Allah da ya kuɓutar, wanda muna da kisa a cikin Sahihul Bukhari. Na biyu, mun san shigo Annabi Musa yana bawa, aka shigo da shi a bawa, a ƙarshe Allah ya yanta shi, mai da shi mai sarauta a wannan gari. Ko mun san shigo Annabi Yakuba tare da 'ya'yansa, ko mun san haihuwa Annabi Musa da Annabi Haruna. Kenan kana iya jingina annaba guda biyar zuwa ga Masar. Annabi Ibrahim ya shigo Masar, Annabi Yusuf ya shigo Masar, Annabi Yakub ya shigo Masar, an haifi kuma Annabi Musa da Annabi Haruna a Masar. Kaga annaba kusan guda biyar kenan da muke da tabbas cewa sun shigo Masar ko sun rayu a Masar ko an haife su a Masar a cikin kabilan Banu Isra'il. To wannan shi ma wani abu ne da in ka shigo Masar zai tuna maka. Amma dai tarihin ya aka gina wannan guri, gaskiya abin da ya kawai duk kama kama ne, Allah ne kawai ya sani. Duk abin da zaka faɗa da shekarun abin da wanda suka gina da fasahar da aka yi amfani da ita aka gina da kuma abubuwan da aka yi, kawai dai shaci faɗa ake ta yi. Ko ka dudduba tarihi ma za ka ga dai wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan har su kansu masana ɗin in suka zo suka yi wani aune aunan, wasu ma sun jingina, wasu mata suka yi aljanu ne suka sako suka gina, saboda sun ga abin ɗaukan waɗannan gima-giman dutse a ɗora ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya. Ka ko yanzu irin escalator da ake wannan motocin, ai kaga ba wata mota da tsawonta zai ɗaga wannan abin ya kai shi can gurin. To kaga in mutum ne ya ɗauka kuma wani abin ya fi ƙarfin mutum ɗaya ya ɗauka, ko mutum biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai. To kaga dai abin kawai a bawa Allah sanin. Sannan kuma yadda aka sa shi a saitin ƙasan tsakiyar duniya, yadda in rana ta fito ga yadda za ta yi, duk waɗannan ilmummukan suna nan a cikin Masana ilimin taurari kuma an saita su da wasu taurari, an saita su da wani zamani, da wani lokaci, da wani guri, da wani yanayi, wanda ya nuna abin ba an yi shi ne a shuwa'iya ba. Kowanne gini ka gan shi a nan gurin, akwai inda aka ɗora shi.
Ƙwarewa aka yi shi.
Da ƙwarewa aka yi shi. To kaga wannan ya nuna mana cewa gaskiya da Allah ta'ala yake faɗa cewa wasu al'umma sun zo sun gabace ku waɗanda ba mu ba ku irin kwatankwacin ma abin da muka ba su ba. Ka gani, an ba su wata irin fasaha da wani abu, mun makkana musu ƙasa wanda ku ba mu ba ku irin wannan damar ba, kuma sun zo da wata fasaha da ku ba ku da irin wannan fasahar. To kaga wannan alhamdulillah yana ƙara sa mu ƙara sanin Allah, mu ƙara sanin kanmu, mu ƙara sanin Allah, mu ƙara sanin addinin, mu ƙara sanin manzanmu. Dama waɗannan abubuwan guda huɗu, mutum ya san kansa, ya san Allah da ya halicce shi, ya san annabin da aka aiko masa, ya san addinin da aka kawo masa, kuma ya san shi waye, to ya gama sanin komai a duniya. Muna fata Allah ya ba mu sa'a. Za mu sauka mu ɗan zazzaga.
Za mu shiga ciki ko ba a shiga ciki?
Za ka shiga ciki?
Ana shiga, na san ana shiga.
Ta baya ne, ta can baya ne.
Ya kamata su kai mu shiga mana.
Ai in ana tsoro kai ya rufe da mutum yana ciki. A? Ka shina?